To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
‘Yar kurma, littafi na shida. Littafin sana S. Ismail Matazu. To, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na shida. Littafi mai take ‘Yar kurma, inda a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne a daidai inda take masa bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kimtsa masa hankali da tuni, ya kuma da tunani, ya kuma sanar da wannan zaɓaɓɓen halittan tasa kyakkyawan suna, wato Asma'ul Husna. Shi ma ɗan adam wata babbar aya ce daga cikin ayoyin Allah. Haka zalika Alƙur'ani mai girma yana cewa Allah ya sanar da ɗan Adamu duk sunaye, sannan ya kawo shi gaban mala'iku ya ce, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa in kun kasance masu gaskiya. A cikin Suratul Baƙara aya ta 31, Allah ya ba wa mutum ɗaukaka tun da ya halicce shi a cikin mafi kyan sura, kana ya hura masa ruhi daga gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, hakika mun halicci mutum ne daga cikin kyakkyawar halitta. Daɗin daɗawa kuma Allah Ubangiji ya naɗa mutum a matsayin kalifansa a bayan ƙasa. Duk bawan da zaki gani a doron ƙasa akwai hikimar Ubangiji na halitta, ba wai dan baya son sa ba ne, a'a, ikonsa kawai yake nunawa. Waɗannan darajoji da Allah ya ba wa ɗan adam suna mana nuni ne a irin da irin matsayi da ɗaukakar da ɗan adam yake da shi. Bisa la'akari da wannan matsayi da daraja da ɗan adam yake da shi, yana iya kama hanyar aikin ƙwarai da kamala, amma idan ya fanɗare kuma sai ya ƙi amfani da haka, ya ƙi amfani da hankali da daraja da kuma zaɓin da Allah ya masa, yana iya taɓewa ya faɗa cikin ƙasƙanci. Saboda haka wajibi ne ɗan adam ya yi iya ƙoƙarinsa domin ganin ya kai ga ƙololuwar daraja wacce ta dace da muƙamin kalifan Allah a doron ƙasa, ta yadda duniya za ta tsarkaka ta kai ta yi kyau. Sai dai kuwa cimma wannan buri zai matuƙar wuya ne idan har ɗan adam ɗin ya san haƙoƙinsa da kuma buƙatunsa, sannan haka zalika idan ya zage damtse wajen kaiwa ga rayuwa ta kamala da sa'ada da kuma kwanciyar hankali. Samun waɗannan abubuwa sun dogara ne ga yin hoɓɓasa da aiki tuƙuru, kamar yadda saƙon Ubangiji na ƙarshe zo, wato Alƙur'ani mai girma yakan yana cewa, ko kuna tsammani cewa mun halicce ku ne domin wasa, kuma ba za a dawo da ku gare mu ba? A cikin Suratul Mu'minun aya ta 115. Ɗaya daga siffofin ɗan adam shine Allah yana iya sarrafa mazauninsa, wato a wannan duniya, inda ya kawo masa sauye-sauye a cikinta saɓanin sauran halittu. Wannan sarrafawa ce ta Ubangiji, tana da nau'in tunane-tunane da tsare-tsare wadda mutum yake saƙa wa zuciyarsa. Idan zuciyarsa mai tsarki ce kuma an zayyana ta da ɗan adam da kuma dangantaka da manufofi maɗaukaka ta duniyar da mutum zai gina ta wadda za ta kasance masa mafi kyau, mai armashi da daɗi. Idan ko zuciyar mutum da lamarinsa ya kai shi ga wani irin yanayi masu dauɗa ne, to zai gina ta haka za ta kasance. Don haka matuƙar siffar ɗan adam ta kasance bata samu kafuwa da zuciyar mutum mai kyau ba, to dai ba zai iya gina rayuwa mai inganci da nagarta ya zamo abin alfahari ba. Dole ne ɗan adam zai fara da tsarkake zuciyarsa, domin zuciyar mutum birninsa, haka zalika kuwa zuciya kowa da irin tasa. Daga haka ya samu daman isa ga matsera. Dole ne mu tashi wadda ya kasance dole ne sai tushen ɗan adam adamtaka da take cikin ran mutum, wadda sai ta yi tsiro ta yi tofo kafin saƙonnin wahayi masu haskaka zuciya su samu gindin zama su yi tasiri. Wannan kuwa ba zai yiwu ba har sai idan mutum ya san kansa da kuma mahaliccinsa da kuma inda ya ɗauki salon rayuwarsa mai ma'ana. Saƙonnin annabawan Allah suna cike da annuri da haske da falala, suna faɗakar da mutane domin su kiyaye mutuncinsu, su tsarkake zuciyarsu, tsare haƙƙoƙinsu, haka zalika kuma su mori rayuwarsu ta sa'ada a ƙarƙashin inuwar ɗan adamtaka. Haƙƙin bil'adama batu ne wadda alamomin duniya ne da suke kira a gare shi tun fil azal. Addinin Musulunci kuma ya zo ne da wani irin haske wadda ya ba wa mutum haƙƙoƙi, kamar yadda na faɗa muku a baya cewar A lokaci guda ya ɗora masa wajibobi, wato akwai haƙoƙi waɗanda suke kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imaman ahlul baiti sun yi ƙoƙari wajen warware matsalolin nan da al'umma take fuskanta, amma kowanne ɗaya daga cikinsu yana bin salo da tsari nasa na musamman wajen shiryar da mutane. Imam Ali bin Husaini Al-Sajjad, Allah ya ƙara masa yarda, ya bayyana koyarwar addinin Musulunci ta hanyar amfani da salon addu'a, wato a cikin addu'o'in da yake koya wa mutane akwai bayanin manufofi na addini. Bacin hakan kuma Imamu Sajjad ya wallafa littafin da aka fi sani da Risalatul Hukuk, wato littafin haƙoƙi ne, inda a cikin littafin yake koyar wa ɗan adam haƙoƙinsa da kuma haƙoƙin da ya rataya a wuyansa da dai duk sauran abin da ya shafi haƙoƙi. Wannan littafi ya ƙunshi haƙoƙi ɗai-ɗai-ɗai har 51, waɗanda haƙoƙi ne wadda da ɗan adam idan ya bi su kuma ya yi la'akari bisa la'akari da al'adansa da komai. Haka zalika babu wata doka ko kuma iko da zai iya soke waɗannan haƙoƙi. Idan har ɗan adam ya kula da waɗannan haƙoƙi ya kiyaye su, to tabbas zai rayuwarsa mai kyau cike da tsari da inganci da kuma ɗan adamtaka ga mutunci. Ga yadda Imamu Sajjad, Allah ya ƙara masa yarda, ya fara bayani a cikin haƙoƙin nasa. Ka sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana da haƙoƙi waɗanda suka kewaye ka a duk motsawan da kake yi, komai nutsuwarka da halin da zaka shiga, ko wurin da ka sauka, ko kuma gabar da ta juya ta, ko kuma wadda ka juya. Daga haka ya ci gaba da bayanin haƙoƙi tun daga kan bawansa, da haƙƙin Ubangiji kan bawansa, da haƙƙin da ke tsakanin mutane, da haƙƙin da ke tsakanin maƙwabtaka, da haƙƙin da ke tsakanin iyaye, haƙƙin da ke tsakanin mata da miji. Tsara alaƙoƙi na zamantakewa ta hanyar ayyana haƙoƙi filla-filla, tushe-tushe, dalla-dalla, tun daga tushen farko na tsarin zamantakewar Musulunci. Wannan kenan cikin littafi na shida. Bina ta girgiza kai tana murmushi tare da jinjinawa Bana. Marwa ta shaƙa iya shaƙa, ji take kamar ta haɗiye Bana kawai in za ta iya. Sun koyar da kai ta tana gunguni, ya ce mai kika ce? Ta sake kaskantar da kai. Sai maka aka yi neman shirya nake da zaka ta sani a gaba kai ta min wa'azi. Mamaki ne ya kashe Bina. Kasa tankawa ya ta yi inda ya murmushi ya ce Marwa kenan, babu abin da zai tayar da sandar ki face na cin daddawa. Ko a halin yanzu baki makara ba, hanyoyin shirya yawa gare su in za ki zamo mai halin kirki. Kafin ya dire ta tare shi da cewar yaushe na ce maka ina so in zamo mutumiyar kirki? Dogon tsaki ta ja ta ce mai bono a gindi dai, wai ma yaushe ake kaɗin ƙasa gari ya tashi ne? Inda ya yunƙura zai magana ya mai da kayarsa. Marwa kenan, to ni a halin yanzu abin da zan faɗa miki, bana son zaman ki da Bina. Sai ka kashe ni aiko. Ya kaɗa kai da sauri ya ce tarbiyyar ki ce bata gimshe ni ba. Ya faɗi haka cike da son ya tura mata haushi. Nan kuwa ai kuwa ta shaƙa ba kaɗan ba, ta miƙe tana kaɗa jiki. Ka ce in shirya, sarkin musulmi zai maƙwabce ni. Fu ta fice ta bar ɗakin tana mita ɓangare guda kuma na zuciyarta tana ganin wautanta saboda sarai ta san halin Bina. Bina ne ta yi ajiyar zuciya tana kallon Bana, suka yi murmushi mai cike da manufofi da dama. A cikin kwanaki da suka gabata nan babu jituwa tsakanin Bina da Marwa, haka zalika Marwa da Bana. A haka ya kammala hutunsa ya koma makaranta cike da ƙudurin da ke bibiyar zuciyarsa, amma wani nauyin lamari yana zuwa yana danne masa abin da yake so. A haka su Bina suka kammala karatunsu zuwa lokacin da aka yaye ɗalibai aƙalla 50, kowacce ta iya ta ƙware. Hakan ne ya rage mata nauyin koyarwa saboda samun mataimaka da dama da ta yi. A cikin nutsuwa take tafiyanta, hannunta rungume da Alƙur'ani mai girma. A ɓangaren ta ko tafiya take sai ta ji an bangaje ta. Da sauri ta ɗago kai, ba ta yi mamaki ba ganin Marwa ne. Cikin jin haushi ta dube ta. Mene miki? Ni fa bana son jin masifa ba. Tafiya ta ina yi kawai zaki zo na ruwana da ke da zaki zo kina yin haka. Kin san bana son raini sarai. Ni ba kanwar lasa ba ce, bana tsokana, amma kuma ƙarya ne kimin ban mai da martani ba, ki shiga hankalinki. Da kyau Bina yar kurma, cikar Kanuri kenan, kin burge ni, amma fa wani ɓangare na raina haushinki nake ji. Ina mai ƙarancin ji, wayo Allah, ina mai ƙarancin ji, ina rigima.
Baki tsoron ma a ƙarisa miki kunnuwan ki zamo tamkar wancan kurman ta gida? Ke ma wasa kike yi ai, kin san na fi ƙarfin ki. Zaman mu dai ba zai taɓa zuwa a muhalli guda ba, tunda mai iya yi ne ya tarar da mai kini bibi. Shawara na zo na baki, ki fita harkar awana bana, domin bana na Marwa ne ita kaɗai. Bina ne ta shaƙa har wuya, takaici ya zo mata. Ta makara a zuciyarta ji take kamar ta shaƙe ta ta huta, inda ta kanne ta ta dube ta. Wallahi kin bani dariya Marwa, me aka yi aka yi bana da zan tada jijiyan wuya a kansa? Abu ɗaya da na sani kawai shine wanda ya sauya ba yadda yake bana yadda yake a wanki, to ni ma haka yake a wana. Wana ne, sai dai kuma wata kusan tafi wata. Kin fi ni kusanci da shi kasancewarsa uwa ɗaya uba ɗaya a gare ki. Kin ga shi ne bakura a gidanku, don haka ki sani bana a wannan naki haka ne ma yake a wurina. Rabawa ta za ta wuce ta finciko ta, suka fuskanci juna cikin jin haushi, suna numfashin juna da suke ji sosai. Idanun Bina farare tas ne manya da kyau da ƙwayansu, haka su duk suka sauya kala zuwa ja. Ta dube ta sosai da sosai. Kusancin da ke tsakanina da bana haka yake, bai kai naki ba, sai dai na fahimci bayan nakasar kunne da kike da shi, kina da nakasar ƙwayar idanu. Ina nuna miki ne kan bana shi zan aura, don haka ki fita a rayuwarsa. Kusancin ki gare shi barazana ne ga rayuwata. Cikin jin zafi ta tankaɗe Bina, ta yi laga-laga ta yi gaba. Lallai Marwa kin taɓu, a wan yayan naki, a wan naki zaki aura? Ta faɗi haka kenan a ranta ta wuce gida, sai dai wani abu da ke cin zuciyarta. Wani ɓangare kuwa yana son gaskata batun Marwa akan hakan ne ta ƙarisa gida ranta a jagule, jiki a sanye ta sallama gida. Ganin mahaifiyarta a cikin ɗakin girki, da sauri ta ajiye jakarta ta shiga ta taya ta, suna aiki suna hiransu irin ta ɗiya da mahaifiya. Can fana ta nesa da hannu take mata alamun me ke damunki, yanayinki ya sauya. Murmushi ta ta girgiza kai alamun babu komai. Bata sake yi mata magana ba, haka ta kasance, amma ta san ba yadda ta yi ba. Suna dab da gama mahaifinta ya dawo aiki, nan mahaifiyarta ta bar mata aiki ta karɓi kayansa zuwa shashinsa. Da murmushi ya nufi kicin ɗin ya ce, Dr. Bina, Dr. Bina ba na biyu. Ta turo baki gaba, abuna ka daina ce min bana, wai ka daina ce min Bina, ba na so. Cikin murmushi ya shafi gemunsa, ku kasance cikin shiri, graduation ɗin yayanku a ƙarshen watan nan, za ku je Kano. Tsalle ta yi tana murna na jin daɗi, abu ya zai dawo kenan. Na samu mai min lesson na tajawid ɗina a gida. Dama kai aiki yana maka yawa, noma, asibiti, ga kiwon kifi, don ma kana da masu kula da su ne. Allah abu tausayinka nake ji wasu lokuta. Bina kenan ɗiyar abunta. Ke ma ai kina ƙarfafa min gwiwa kan dogaro da kai, alhamdulillah. Kuma gashi an samu, murna zaki yi ma yanzu. Bana kar ki manta gwani ne a harkar noma, idan ya dawo zai ɗora ne kawai akan inda na tsaya fa. Ko dai ki jure kawai ki ci gaba da mana addu'a. Batun takardun nan gobe ki shirya za ku amso ke da Marwa, result ɗin ya fito, sai mu ga inda ya dace a nema muku gurbin karatu. Har yanzu kina kan bakanki akan likitan mata ko kuma? Cikin murmushi ta ɗaga kai haɗe da furta, eh abuna, bana ne ya zaɓa mini, Allah dai ya sa kin ci course ɗin da zai baki damar hakan ɗin. Amin abuna. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin ‘Yar Kurma, littafi na 6. Shashinsa ya wuce inda ta bi shi da ido tana murmushi tare da jinjina wa mahaifinta. Kafin magariba ta gama shirya musu wajen abinci. Kiran sallar magariba mahaifinta ya ja su jam'i suka yi sallah, suka ɗora da karatun Umdatul Ahkam, inda ya biya mata ya maimaita mata ta ajiye, inda ta biya haddanta. Suka yi sallar isha'i da shafa'i da wuturi, daga nan suka ci abinci. Suna idarwa mahaifinta ya miƙe ce zai je wajen Dr. Hannafi. Bai jima da fita ba Hajja Fana ta umarce ta da ta kai wasu hajjan su abinci. Da nutsuwa ta ɗauka ta tafi, da sallama ta shige sauran gida. Duhu ne sosai kasancewar babu nefa, gabanta ne faɗi jin tsoro ta daure ta shige. Tana dab da wucewa sauran kuwa wal aka kawo nefa. Ɗaga ido da za ta yi kawai a sukwane hankalinta ya mummunan tashi ganin Marwa ne da Muhayuddin a cikin wani irin yanayi.
Take ta dafe kanta cikin da ke barazanar fashewa, ta wuce su a galabaice kai tsaye shashin Hajja ta nufa, ta kai mata abinci ta zauna tana taɓa hira saboda tsoron fitowar da take yi kar ta yi mugun gamo. A nan ta ba wa Hajja labarin graduation ɗin su bana da batun result ɗinta da za su amso gobe. Ta jinjina kai ta ce, Binaziratu kenan, ke ma karatun Yahudancin zaki kenan, ba zaki aure ba. Kina ganin Marwa tana kula samari ko mashinshini ke babu, ko dai sai na samo miki maganin farin jini ne, ga ki kyakkyawa tabarkalla, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, wato kina biye wa huɗubar ubanki da bana ko? Bina ne ta tamke fuska, zuciyarta na mata Allah wadare da samari irin na Marwa. Ta muskuta ta ce, ki je min tsohuwan nan fa, wato banda farin jinin samari, to ni samarin ne kawai ba su yi mini ba, ba zan kula ba saboda banda lokacin su, karatu shine gata na, su kansu mazan ba su sauraron jahilai. Kuma ma da kike cewa karatun Yahudanci zan yi, zuwa fa zan yi na koyo yadda ake amsar haihuwa, baki ji daɗi ba ma a ce jekarki za ta koyo haka. Babu ruwan bana, dama can ina son karatu. Ke kike cusa mini, ke kike cusa min, kin sa gara ma da na addini da nake yi, tunda dai Hajja kowanne yana da muhimmanci. Kin ga dai neman ilimi a halin yanzu ni yanzu na soma, tunda dai ina da dama ina da kuma mai tsaya min. Ka ji min kakus ba kawai tsohuwa da ke zaki zo ki hana ni karatu. Ita Marwa ai dama ba san karatu take ba tun fil azal. Allah sarki, la ilaha illallahu, wallahi yarinyar nan roƙiya roƙiya za a yi miki auren ne baki so. Dariya ta tsintsire da shi, ta tsintsire da shi, ta ce, kai kakus, roƙiya ake cewa ba fa ba roƙe ba roƙeya ba. Ta yi waje da gudun da tana dariya, tarab suka yi karo da Marwa. Cikin sauri ta warce jikinta tana dubanta da kallon kimban mamaki. Jikin Marwa ya yi sanyi sosai, amma duk da haka ta sassauta murya ta ce, don Allah bi nake rufa min asiri, ba zan sake ba. Ta girgiza kai tana mamaki, yau ita Marwa take mamagiya. Lallai duniya juyi juyi ne, inda ranka ka sha kallo. Murmushi dai ta ce, to me zan yi miki Marwa? Rayuwa ce fa ke kuma kika zaɓa wa kanki yanda kike so. Ai shikenan, kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Allah ya taimaka. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki taimaki kanki da rayuwarki. Ki sani in kin ɓuya a idon duniya to ba za ki ɓoye wa mahaliccinki ba, komai zai yi naki yana kallon ki. Kuma wallahi sai kin yi nadama, domin namiji da kika ganshin nan ba ruwan shi, kuma ba shi da tabbas gobe ma wata zai samu ya ƙyale ki. Don haka yayi kyau. Wai ma me ribar rayuwar da kika ɗauka ma kanki ne? Ke dila ya ishe ni, kin ga na yi miki sako-sako ne ko? To ina ruwanki ma da rayuwata? Kabarin mu ɗaya ne da zaki zo kina mai wannan. Ni ban son gayyar tsiya gayyar na ayyaro. Jikin Bina ya yi mugun sanyi, ta yi sauri ta yi tafiyanta. Shikenan, ki shirya yanzu, Abba ya ce gobe za mu karɓo result ɗinmu. Ke ya dama ni na riga na kama dahir. Bata tanka ba ta wuce jiki a sanye Bina ta wuce gida da matuƙar mamaki, inda ta je ta yi kwanciyarta. Kwanciyar ta ke da wuya kawai tana rufe ido, hoton Marwa take gani yana mata gizo. Hakan ya sa ta miƙe ta ɗauro alwala, ta sa ta fara jera na filfilu, bata daina ba har wajen asuba. Washe gari da wuri ta gama aikinta, inda ta gama komai ta sallami ɗalibanta da wuri ta wuce. Tunda ta nufi ofishin nan, ofishin exam ofisan su, gabanta ke faɗuwa. Da Uncle Tunde ta soma haɗuwa baki wa gonar auduga, da girmama ta gaida shi ta wuce ciki da sallama. Sai da ya gama rubuce rubucensa sannan ya ɗago ya dube ta fuska da murmushi. A'a Bina yar baiwa, yau ke ce? Malam ne ce ta amsa tare da sunkuyar da kai ƙasa. Haba Bina, kirkin ki yayi yawa, tun da kika tafi fa babu ziyara bare gaisuwa. Ko da yake baby ta ce mini kina fama da ɗalibai ko? To madalla madalla, haka ne malam. To Allah ya dai ya kyauta. Dogaro da kai abu ne mai matuƙar kyau, kin ji? Na gode malam. Sai da ya gama rubutu a wasu fayil inda ya ɗauko stamp ya ma yana gama komai na murmushi ya ce, to Bina, result dai fa ba yau ba, sai ranar Monday ne za mu yi taron sallaman ɗalibai, taron har da iyayen yara ko kuma wakilansu. Wannan takardan gashi ke kai wa abban naku har ma da Marwa duka. Jiki a sanye ta baro makaranta ta gida, kasancewar Juma'a ce bata samu doctor a gida ba, sai Bakura kawai ta bashi ta wuce wurin Hajja tana mata tsiya. A gefe guda kuwa kwanaki 2 kenan da ya kasance, wato Asabar da Lahadi, Bina na cikin damuwa. Mahaifinta da ya lura da haka ne mata nasiha sosai. Ranar Litinin shiru Sun yi shiri sosai, Hajja ma da sun gama komai, Hajja Fana da kuma Doctor da kuma Bina, sai Bakura da Marwa. Fir Yakura ta ce babu inda za ta je, Hajja ma ta ce za a je, sai da aka mata rakiya ta tilas suka tafi babu ita. A harabar makaranta inda ya haɗu da manya-manyan mutane, manya-manyan gwamnati da masu riƙe da mukamai daban-daban da manyan malamai 'yan boko. Kowace ɗaliba tana sanye da yunifom ɗinta. Gefe guda kuwa sun zauna ne cike da nutsuwa da annishuwa. Nan da nan aka soma gudanar da taro. Bina ne aka kira, inda ta buɗe taro da addu'a a matsayinta na shugabar ɗalibai. Cike da nutsuwa ta taso ta karɓi lasfika, nan da nan muryarta ya karaɗe ko ina da daddaɗan sautin muryarta. Da yawa daga cikin mahalarta taron nan fuskar su ɗauke da murmushi da annuri a dalilin nutsuwar da suka samu. Wasu kuwa tasbihi suke ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Hakan yasa ta ƙarisa karatunta ta dawo ta zauna a wajen, inda waje ya ɗauki kabbara. Nan da nan masu bidiyo suka yi ta ɗauka. Shugaban makaranta ya miƙe ya yi jawabin godiya ga iyayen yara, malamai ma da kuma malamai da kuma Bina, inda ya miƙa lasfika ga mai gabatarwa. Aka ci gaba da gudanar da taro cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Rukunin farko na ɗaliban da suka yi ƙoƙari aka soma gabatarwa su ne masu credit 9 9 da kuma masu 7 da masu 8 da mai credit 11. Kowace ɗaliba dai burinta a ce ita ce ta farko. A hankali aka soma kiran sunaye kamar haka: Falmata Mustapha na da credit 8, Kundum Aliyu credit 7, Aisha Bunu credit 9, sai Bina Dr. Hamza credit 11 take da shi. Take waje ya ɗauki tafi rap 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 ana jinjina mata. Bayan hanyar ta hayaniya ta lafa ne aka ci gaba da kiran ɗalibai suna karɓan kyaututtukansu daban-daban. Babu kyautar da Bina bata karɓa ba, kama daga kan na tarbiyya, na tsafta da kuma ɗalibar da tafi ƙoƙari. Idan ka dubi fuskar mahaifanta, babu abin da zaka gani sai murmushin farin ciki da suke yi. Bayan komai ya lafa ne aka yi kiranta domin ta tofa albarkacin bakinta. Cikin nutsuwa ta taso, kanta na ƙasa. Ɗago kanta za ta yi kawai da suka yi ido biyu da Bana, inda ya sakar mata ƙasaitaccen murmushi. Ta sunkuya da kai ƙasa, zuciyarta cike da tarin tambayoyi: yaushe ya zo? Wa ya gaya masa? Tambayoyin da ta kasa amsa su kenan. Ta yi haƙuri ta haura kan step ta amshi abin magana, ta yi murmushi saboda ta samu damar cusawa Hajja ra'ayinta na son karatu. Fara bayani ta yi kamar haka: Assalamu alaikum. Ina godiya ga Ubangijin halitta da ya bani ikon ganin wannan rana mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Godiya ta ta musamman ga malamaina da kuma iyayena tare da ta ɗago ta kalle shi, ta juya ta kalli kowa, sannan ta sake sakin murmushi. Karo na biyu wadda hakan ya burge kowa kafin ta ci gaba da bayananta. Awana Bana Bakura, bisa jajircewar shi wajen ganin na samu nagartaccen ilimi, alhamdulillah, yau gani a mataki na biyu a fannin karatu. Hakan yana nuni da cewar mafarkina na dab da cika. Kirana a gare ku ‘yan uwana ɗalibai da kuma iyaye mata da iyaye maza shine ilimin ‘ya'ya mata. Ɗib wajen ya ɗauki shiru saboda gagarumin aikin da kowa ke ganin Bina ta ɗauko mai matuƙar tsauri ne. Bata damu da sauyawar jama'a wurin ba, ta ci gaba da bayani: Mata, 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 mata su ne ƙashin bayan kowace al'umma, domin idan har ‘ya mace ɗaya ta samu wadataccen ilimi na addini da na zamani, to tamkar an ilmantar da al'umma guda ne, kasancewarta makaranta ce ta farko ga yara, ko kuma in ce ga yara a kwana a tashi. Ilimin ‘ya mace zai iya kasuwa ta fanni daban-daban, wato boko da addini. Ilimin addini shine mafi kyautuwar ilimin da ya kamata kowane mahaluki ya samu, musamman ‘ya mace. Ya fi dacewa ba wai ga ɗiya mace kaɗai ba, a'a, har ma a mazan ya dai fi muhimmanci ne. Abinda zan fi bada muhimmanci a kai kenan. Yayin da kika riski kanki a bigire wadda baya buƙatar karatun ɗiya mace mai tsawo, to kai ki zafafa wa kanki wajen cewa sai kin yi shi. Mai da hankalinki wajen neman ilimin addini wadda zai kai ki har zuwa ranar gobe kiyama, wadda da shi zaki san yadda zaki bauta wa Ubangiji da kuma tsarkakewa da nutsuwa, wadda da shi ne zaki san kanki da abin da zai amfane ki gwargwadon gwargwado. Gwargwadon ilimin da kika samu, ko da ma iya makarantar gaba da firamare ne, to zai amfane ki ne da ke da iyalanki muddin kin yi mai inganci.
Ilimin boko bai zama koma baya ba idan har muka yi duba da yanayin zamani. Ilimin boko bai zama koma baya ba a halin yanzu a gun 'ya'ya mata idan muka yi duba da yanayin da zamani ya zo da shi, saboda a yanzu an ci gaba sosai, komai sai da ilimi. Ilimi baya zama ɓatanci, sai dai kawai akwai hanyoyin da suka dace a bi wajen neman sa. Wasu al'amura ne da suka shige cikinsa ne suka yi katutu, inda suka haifar da ruɗani a zukatan al'umma da kuma iyayenmu maza da mata. Amma banda hakan, babban abin alfahari ne a ce yau 'ya mace ta taka wani matsayi na taimakon al'umma, musamman a harkar lafiya. Abin takaici, zaka ga likitoci da dama, zaka ga bamu da manyan likitoci mata, sai dai maza, wanda gabaki ɗaya zaka ga maza ne za su yi abubuwa da dama, wai a ce namiji ne zai duba mace saɓanin mace 'yar uwarta. Kuma hakan ya samo asali ne sakamakon ƙarancin mata a wannan fanni. Wasu suna so su yi amma ba su da damar haka saboda rashin wadata, yayin da wasu kuma suna da wadatar, iyayensu ba su ba su goyon baya ba. Wasu kuma babu wadatar, wasu da wadatar ba su mai da hankali ba. Haƙiƙa ilimin ƴa mace yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, saboda muhimmancinsa ne ma wasu suke ganin a ilmantar da ita ya fi ilmantar da ɗa namiji. Hujjarsu a nan da suka kafa ita ce, ita ƴa mace ita ce dai uwa kuma makarantar farko ga kowane ɗan adam. Haƙiƙanin kula da tarbiyyansa da komai nasa ya fi yawa ga uwa, kuma ita ce komai baki ɗaya ma ya ta'allaka a kanta ita uwa. Domin idan bata samu ta yi ilimi ba, ta ya za a yi ta ba ma yaronta ko yaranta ingantacciya kuma nagartacciyar tarbiyya? Wannan yana nan shine ra'ayi da suka kafa hujja da shi kan cewar ilimin ƴa mace ya fi na ɗa namiji. Allah sarki. To suna da hujjansu su ma fa, ni kaina ma na yaba da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi farilla ne, wato wajibi ne akan duk wani musulmi da kuma musulma. To idan muka yi duba da wannan bayani na fiyayyen halitta bakin da baya ƙarya, dole wajibi farilla neman ilimi akan duk wani musulmi, namiji ko mace. To kun ga ba a ware ba. Idan muka yi duba a nan za mu ga cewa Annabi bai ware ba maza ko mata maganar neman ilimi, a'a, ya dai ce musulmi, musulmai maza da kuma musulmai mata. Sannan kuma ilimin nan ba wai ana nufin ilimin addini kaɗai ba, a'a, da ilimin addini ne to fiyayyen halitta bakin da baya ƙarya zai ware mana. Idan muka yi duba da hadisin nan za mu ga na Harijata bin Zaid bin Sabit, za mu fahimci hakan ɗin. Kamar yadda Zaid bin Sabit ya yi koyi, ya je koro yaren Yahudawa, inda ya amfani da shi wajen karanta wasiƙa yayin da Yahudawa suka aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma suka rubuta wasiƙa yayin aika musu, in za a aika su ma a rubuta. Idan har akwai wani aibu a cikin wannan abin ko kuma akwai abin tir a ciki, to haƙiƙa Annabi ba zai tura Zaidu je ya koyo ba, musamman domin ya koyo wannan ilimi a wajensu waɗanda suka kasance ba musulmai ba. Kun ga kenan ilimi ba a ware ba. Ina tsoro na umarci Bayahude ya rubuta mini wasiƙa, ya yi ƙari ko kuma ya yi ragi a cikin abin da na bashi. Ina tsoro in wasiƙa ta zo daga Yahudawa a ce Bayahude zai karanta, zai yi ƙari ko kuma ragi, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani yake. Duba da wannan hadisin da ya zo kuma, ya kamata iyaye su rinƙa barin 'ya'yansu suna shiga a dama da su a fannin ilimin zamani, a riƙa dama da su, domin a hakan ne za mu iya ciyar da addininmu gaba. Idan ko ba mu hankalta ba, to lallai wata rana za mu wayi gari mu ga kafirai sun zo sun zamo mana jagaba akan komai na al'amuran rayuwarmu. To sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe. Haƙiƙa ta wani ɓangaren ka a halin yanzu ai sun zamo jagaba. Idan muka yi duba da wannan, ya ishi mai ilimi kuma mai hankali daraja, saboda faɗinsa, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda ya shaida cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya face shi, kuma mala'iku da ma'abota ilimi sun shaida da haka. Kuma dai ilimi ne shine zai sauƙaƙa maka komai, abin da zai sauƙi abin da ke kanki, shine zai sauƙaƙa maka, ya sauƙaƙa miki abin da zaki bauta wa Allah ko kuma abin da zaki kasance na bauta da shi. Da shi ne zaki zamo ya mai Rayuwarki ta kasance mai tsari a bar yabo. Da ilimi ne zaki kuɓutar daga kanki daga rayuwa ta ƙasƙanci da wulaƙanci zuwa rayuwa mai ‘yanci. Da ilimi ne za mu kasance ababen alfahari. Ma'abota hikimar zance kuma sun ce ilimi haske ne, gishirin rayuwa. Shi yake mai da bawa ɗa, sannan ya mai da ɗa da ba shi da kowa, haka zalika yake mai da ɗa bawa. Sannan wasu ma'abota hikimar zance sun ƙara da cewa ilimi ya fi dukiya, domin kuwa shi ilimi shi yake tsaron mai shi, kuma duk inda ya je tare yake tafiya da shi da abinsa a cikin kansa, a cikin ƙwaƙwalwarsa, yayin da dukiya kuma mai riƙe da ita yake ba ta tsaro. Idan ya yi tafiya ba tare da ita ba, to fa babu shi babu kwanciyar hankali da shi da hakan babu ita kuma babu nutsuwa a tare da shi. Sannan idan muka yi nazari da kyau, za mu gani babu wani mai ilimi da ya taɓa mutuwa aka raba wa magada iliminsa, amma mai dukiya kuwa idan muka yi duba da kyau za mu gane sau ba adadi. Don haka ‘yan uwa, kirana a nan, mu tashi mu nemi ilimi, kama daga na addini zuwa na zamani wato boko, saboda gujewa ƙasƙanci da kuma ƙunci da wulaƙanci rayuwa da kuma dana sani. Wannan haka yake. Jikin iyaye da dama a wurin yayi sanyi. Hajja kuwa tuni nan take ta ji kawai ta samu burin ƙarfafa wa Bina gwiwa wajen yin karatunta. Bana babu abin da yake sai murmushi tare da yaba wa ƙwazonta. Gwamnan Maiduguri kuwa da ya tashi a wurin, kyautar kuɗi da ya mata ₦200,000, ta sha kyaututtuka. Haka aka gama taro, kyaututtukan da ta sha ba kaɗan ba, aka watse aka gama taro lafiya. A gurguje a gaje suka koma gida. Hajja sai da ta ƙwanƙwame Bina saboda tsabar tsantsar farin ciki, ta rungume ta, ji take ina ma mai gidanta na nan yau da ya yi alfahari da ahalinsa. Allah sarki, rayuwa kenan. Duka duka muna nan a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na shida. Kun ji inda dai labarin namu yake kan tafiya. To ga mu nan dai har yanzu a cikin littafi na shidan ɗin. Sai dai kawai in ce a yi sauraro lafiya domin jin yadda za ta kasance. Komawarsu gida, mahaifanta suka yi ta yaba ma ƙoƙarinta. Ba na banda murmushi ba abin da yake zuciyarsa na raya masa abubuwa da dama. Marwa da Yakura ko baƙin ciki babu bakin magana, musamman da Marwa ta zo da credit 3 pass 6. Hakan ne ya ƙona wa Bakura rai. Bina ce ta silale zuwa shashin Bana daidai lokacin da ta same shi yana waya. Dam gaban ta mugun faɗuwa da ta fahimci da mace yake waya. Idanunsa yana kanta har ya sauke wayar yana karantar yanayinta. Yana dira wayar ya ce, "Bina, ya dai?" Firgita ta ta juyo tana murmushi, "Yaya, waya ka gama ne? Ya taron mu na yau ɗin nan, Bina?" "Babu abin da zan iya ce miki, ba abin da ya shafe ki ke kam, sai dai kawai abu ne da ya shafi yayanki Abu ne ya faɗa mini." Kai kawai ta girgiza, "Okay," abin da ta furta kenan. Ta yi masa sallama ta wuce. Ya raka ta da ido. Haka kawai sai ta tsinci kanta a wani irin yanayi, wani abu na mutsinar zuciyarta game da shi. Gabanta ne ya faɗi saboda tunowa da kalaman Marwa. Yau da ta sa wa ranta sai kawai ta yi wa hajjansu tambayar da ke addabarta. Don haka tun yamma kawai ta tsiri kwana gidan Hajja. Tana gama aikinta ta yi komai, shiru ba na bai shigo ba har suka kwanta. Jin bacci na shirin kwasar ta ne yana kawo mata farmaki ya sa ta mutsuke do ta dubi Hajja. "Hajja, dama mutum na auren awanansa ne?" Dam gaban Hajja wani mugun faɗuwa. "Ina kika taɓa jin wannan kwaɓar kuma, Bina? Ko bokonku da kuke tinƙaho da ita ne ba su da wannan tsari, ina kika jiyo kuma?" Ajiyar zuciya ta yi ta kwashe yadda suka yi da Marwa ta gaya mata ɗif. Shiru ta tana jinjina lamarin. A hankali ta warware wa Bina alaƙar Marwa da kuma Bana, inda ta ja kunnenta a kan kada ta gaya wa kowa, kar ma ta kuskura ta nuna ta san batun. Jikinta ya yi sanyi sosai, ta daɗe tana jinjina al'amarin. A haka bacci ɓarawo ya nasarar sace ta. Washe gari haka ta ini zubur bata ga Bana ba. Haka kawai sai ta ji abin yana damunta, yana cin ta a rai. Misalin haka ta wuni bata da wani sukuni sai dai sukuku. Magariba tana shirin tashi daga shago, kawai ta sunkuya da wasu zaruruwa da ta haka ta ga inuwar mutum. Sannu a hankali kamshin turaren sa ya gauraya wajen. Tana ɗago idanunta suka kalli juna, wani abu ya tsinka mata zuciyarta mai nauyin gaske. Idanunsa masu zaiban nan suka kafe ta.
Inda ni kuma ganin yanayin su ne yasa na tattara nawa inawa nake cewar a nan na kawo ƙarshen littafi na shida. A mini haƙuri mu je zuwa na bakwai mu dakace shi nan ba da jima ba. Kasancewar yanayi da ya zo min shi yasa kuka ga uku ya fito muku, daga baya uku ya ƙara fitowa, ko kuma in ce biyar suka fito tare. To a dakace ni a littafi na gaban, wato na bakwai. Ba da jimawa ba daga na bakwai har na ƙarshe za su zo gare ku. Na gode. Amma kafin na rufe zan iya ce mai kuke tunani zai faru? Amsar na cikin na gaban.